Mai mashin ka tambaya, wanda ya sai mashin ya ba wani ka tambaya, yana halatta ya ba wani mashin ya hidda kuɗi zuwa sati 10, sannan sai ya sayan mai mashin ɗin shi ɗan kabu kabun don mashin ɗin ya zanna shi? Yana halatta sai ya sayan mai shi. Kasa in yayi kabu kabun mako 10 an ka hidda kuɗi ne an ka bashi, yanzu mashin ba ya zan riba ba. To kaga ai nasiha zai yi mai. To ni ce abin da ya kamata ya ce yana halatta a yi taimako, yana halatta a yi taimako.
Wannan mutane kan ma sati 10 ya yawa. Kan ma sati 10 ya
A
sati 10 ya ma yawa kan ma.
To amma shi ko sati 10 ɗin nan kame a gama su mashin ɗin sai dai a kai kasuwa. Don ina gano da aka gudun na'awa, amma shi wanga mutum na aka ɗauka a kai shi aje salon alon ya ba ya biya. Wanga kuma daji na aka shiga a farmana a faɗa nan. To Allah ya halatta da eh? To bismillah.
Sai mai tambaya na gaba kuma ya ce shi ko ya kane ya samu ya saki mata yayansa ba tare da sanin shi ba?
To kun ji mai tambaya na gaba, wai ko kane na iya saka wa ne mata kuma wan bai da labari? A kane bai sakin matawa. Matsayin kane da matsayin wanda ba ku gama komi da shi ba wajen matakka gudana. Wanda ba ka gama komi da shi ba ya ga wata wuce ya ce wa gafa, ya ce ai matata ta, ya ce na sake ta, sai ce mai nazartas, to ta saku. Haka nan yan kane ya ce mami wa ne kai wancan ni na ga bata kamata da kai ba na sake ta, sai ce na zartas, to ta saku. Amma ya ce aka sake ta mata ka ta. Allah ya sauka.
Kuma insha Allah